Duniya gaba ɗaya, domin yana ɗaya daga cikin ha'inci na ilimi da ake mana, wanda almajiran ilimi ina so ku fahimci abin da za a faɗa. Mutum zai kawo wata matsala, ya gama tattauna ta, sai ya ƙarya a ƙarshe ce wannan shine matsayina a salafu salih. Alhali wannan matsala da ya ɗauka ya tattauna matsayi ne na wata mazhaba guda ɗaya ko taron waɗansu malamai kaɗan. Mu a Malikiya ba mu ɗauki wannan matsayar ba, da kuma wasu malamai dubun dubata ba su ɗauka ba. Sai a sanya maka wani kokonto a zuciyarka cewa to yanzu kai abin da kake yi kamar babu salafa a cikinsa, ba malamai magabata ingatattu a cikinsa. To shi ne irin wannan abin da suka yi. Wannan hadisi da Malam Abubakar ya kawo na hadisi na Malikud Dar, abu ne da ya faru a zamanin sai na Umar ɗan Khattab, wanda mutumin nan ya ba da labari. An je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi fari mai tsanani. Mutumin ya kalli kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istasqi li qaumika ko li ummatika fa innahum qad halaku. Yace, ya Rasulullah, ka nemi shayar da ruwa ga al'ummarka domin ba za su halaka. Kabarin Annabi ya kalla ya faɗa, ba fa manzan Allah ya kalla ya faɗa ba, kabarin manzan Allah ya kalla ya faɗa. Da dare ya sai mafarki, sai ga manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce masa, ka je ka gaya wa Umar ɗan Khattab, domin shine khalifa, ka ce za a yi musu ruwa, za a shayar da su. Da gari ya waye, wannan mutumin ya je ya samu sai na Umar a cikin sahabbai, ya ce, na je kabarin manzan Allah, na yi tawassuli da manzan Allah, na ce roƙawa mana Allah ruwa ya sauka. Ban samu amsa a lokacin ba, amma da na tafi gida manzan Allah ya zo min a mafarki, ya ce in gaya maka za a yi muku wannan ruwa. Hadisin ya ce sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce ya rantse da Allah zai yi iya ƙoƙarinsa sai abin da ya fi ƙarfinsa. Wannan ƙissar shine sababi na hadisin nan da sai na Umar ɗan Khattab ya gayyato Abbas ibn Abdul Muttalib.